Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Saleh ke fatan kun wuni lafiya a shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa sojojin Isra'ila sun ce sun kammala binciken farko kan harin da suka kai asibitin Nasir da ke kudancin Gaza da ya janyo mutuwar mutane 20 ciki har da 'yan jarida. Iran ta jaddada matsayarta ta tattaunawa kan shirinta na mallakar nukiliya. Al'amura sun tsaya cik a galibin wasu jami'o'i na gwamnatin Najeriya, ciki har da na jihar Legas, bayan ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta gudanar da wata zanga-zanga a yau.
Babban abin da muke so mutanen Najeriya su sani, gwamnatin tarayya da kuma wasu gwamnatocin jihohin ba su ɗau ilimi da muhimmanci ba. Za ka ga malami ne na jami'a amma ba shi da kuɗin da zai iya biya wa kansa magani idan yana da rashin lafiya.
To za ku ji ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar an gudanar da wani gagarumin taro na ranar Hausa da aka gudanar a yau a birnin Damagaram, inda ƙungiyoyin masu sauraron kafafen watsa labarai na rediyo suka baje kolinsu.
Muka tsara lacca wanda muka kawo masana zamantakewa da kuma wanda suka san harshen Hausa, wanda sun yi karatu sun san tarihin yadda harshen Hausa yake, da kuma ma malamai wanda suka yi lacca wannan ranar ta yau.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya tare da Ahmad Kabo Idris.
Sojojin Isra'ila sun ce sun kammala binciken farko kan harin da suka kai asibitin Nasir da ke kudancin Gaza a jiya Litinin, wanda ya sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 20 ciki har da 'yan jarida guda biyar.
Troops identified a camera positioned by Hamas at the hospital.
Wakilin BBC ya ce dakarun da ke aiki a yankin sun gano wata kyamara da ake zargin Hamas ce ke amfani da ita wajen bibiyar sojojin Isra'ila domin kai musu hari. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin ta IDF ta fitar, ta ce dakarun sun kai harin ne domin kawar da barazana da kuma lalata kyamarar. Wannan lamari dai ya janyo suka daga sassa daban-daban na duniya, ciki har da shugaban Amurka Donald Trump. Dubban masu zanga-zanga ne suka fito kan tituna a Isra'ila suna kira ga gwamnati da ta amince da cimma yarjejeniyar sakin fursunoni tare da kawo ƙarshen yaƙin Gaza.
Here in Jerusalem, outside the Prime Minister's office.
Wakilin BBC ya ce masu zanga-zangar na gudanar da tattaki zuwa ofishin Firaminista Benjamin Netanyahu, inda kwamitin tsaron ƙasar ke gudanar da taro. Jaridun Isra'ila sun ce za a amince da shirin a mataki na gaba na rundunar sojin ƙasar a birnin Gaza. Sai dai Qatar ta ce har yanzu gwamnatin Isra'ila bata amsa sabon tayin da ta tsara tare da Masar ba na samar da zaman lafiya na tsawon kwanaki 60 tare da sakin fursunoni a matakai daban-daban. Ƙungiyar Hamas dai ta amince da shirin tun sama da mako guda da ya gabata. Gwamnatin Ukraine ta ce za ta ɗage takunkumin da ta sanya wa matasa da ke tsakanin shekaru 18 zuwa 22 akan fitar da wato akan fita daga ƙasar. Prime Minister Yulia Svyrydenko ta bayyana cewa matasan sun za su iya yin tafiye-tafiye kenan zuwa ƙasashen waje ba tare da wani cikas ba, duk da dokar da ƙasar ta sanya a baya. Ta ce wannan mataki zai taimaka wa matasan da ke ƙasashen waje ci gaba da alaƙa da ƙasarsu, domin yanzu suna iya ƙetare iyaka cikin 'yanci. Tun bayan mamayar da Rasha ta kai wa Ukraine, ana buƙatar maza da ke tsakanin shekaru 18 zuwa 22 su samu izini kafin su bar ƙasar. Wannan mataki dai zai fara aiki ne daga rana ta biyu bayan wallafa matakin a cikin mujallar ƙasar. To ana shan labaran ne daga nan BBC. Jami'an Iran da na ƙasashen Turai uku da ke cikin yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2015 sun kammala tattaunawarsu a birnin Geneva, inda Tehran ta ce har yanzu tana nan akan bakarta na bin tsarin diflomasiyya. Birtaniya da Faransa da kuma Jamus da ake kira da E3 tun da daɗewa suke barazanar mayar mata da takunkumin nan da ƙarshen watan Agusta, muddin Iran ɗin ba ta rage aikin sarrafa uranium ba, tare da dawo da haɗin kai da masu sa ido na hukumar kula da ayyukan nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Wani jami'i a Iran da ya halarci tattaunawar, Kazem Gharibabadi, ya roƙi ƙasashen na E3 da su baiwa diflomasiyya dama. Wannan shine zagaye na biyu na tattaunawar tun bayan yaƙin da Iran ta shiga da Isra'ila a tsakiyar watan Yuni da kuma hare-haren bama-bamai da Amurka ta kai kan muhimman wuraren sarrafa ayyukan nukiliyar Iran. Sudan ta yi rashin nasara a hannun Madagascar a wasan kusa da na ƙarshe na gasar haɗin kan ƙasashen nahiyar Afirka mai taken Pamoja Chan 24. Ƙasar dai ba ta sake gudanar da gasar ƙwallon ƙafa ta cikin gida ba tun watan Afrilun shekarar 2023 sakamakon yaƙin basasa da ya jefa ta cikin mafi muni na bala'in jinƙai a duniya. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafar Sudan ɗin ta taka rawar gani a gasar wadda aka ƙirƙira don baiwa 'yan wasa daga ƙasashen Afirka masu fafatawa a gasar ajin ƙwararru na cikin gida damar nuna ƙwarewarsu. Kafin wannan lokaci, nasarori da tawagar ƙwallon ƙafar ta samu a gasar ta sanya murna a zukatan 'yan Sudan ɗin, duk da fama da yaƙin basasa na sama da shekaru 2.5. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Kaba Idris da labaran duniya. To idan muka je ga rahotanni, rundunar sojin Isra'ila ta ce ita ce ta kai harin nan da ya janyo mutuwar 'yan ba ruwa na 20, ciki har da 'yan jarida, jiya Litinin a kusa da asibitin Nasir da ke zirin Gaza. Ta ce ta kai hare-haren ne biyu bayan ta lura mayaƙan Hamas sun girke kyamara suna naɗar abin da ke faruwa a wajen. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Aƙalla mutum guda ne ya mutu a harin da Isra'ilar ta kai, hari na biyu kuma ya faɗa kan asibitin Al-Nasir wanda ke Khan Yunus lokacin da 'yan jarida da masu aikin ceto ke wurin. Kafar yada labaran Al Jazeera da ke Gabas ta Tsakiya ta bayyana cewa 'yan jaridar ta na daga cikin waɗanda suka mutu, sai kuma kamfanin dillancin labarai na AP da kuma Reuters. A jiya Litinin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira harin da na kuskure da sojoji suka kai lokacin aikin binciken da suke yi kan maɓoyar mayaƙan Hamas. Ma'aikatan asibitin, ciki har da wani likita ɗan Birtaniya da ke kula da marasa lafiya da ke buƙatar kulawar gaggawa, sun ce an kai hari na farko da misalin ƙarfe 10 na safe, an kuma shiga rudani a lokacin. Mintuna 10 bayan nan aka sake jefa wani bam ɗin a inda aka kai na farko lokacin da jami'an lafiya ke ƙoƙarin neman hanyar da za su fita da kuma kwashe waɗanda suka jikkata. Harin da ya ɗaiɗaita sashen kulawar gaggawa da ɗakunan marasa lafiya da kuma ɗakin tiyata a asibitin, kamar yadda shugaban hukumar lafiya ta duniya Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya bayyana. Sashen tantance bayanai na BBC da ya yi nazari akan hotuna da bidiyo da aka ɗauka a lokacin kai harin. Shirin kai tsaye da gidan talabijin ɗin Algad na Gaza ya haska ya nuna ma'aikatan asibitin na baiwa waɗanda harin farko ya shafa kulawar gaggawa a hawa na ƙarshe na ginin asibitin, yayin da 'yan jarida ke tsaye a baya suna aikin ɗaukar rahoto. A gurin benen hawa na ƙarshe, bidiyon ya nuna wasu 'yan jaridar a tsaye lokacin ne kuma aka jefa bam na biyu inda ya faɗa kan 'yan jaridar da kuma jami'an lafiya. Hayaƙi da baraguzai suka mamaye sararin samaniya, na kuma iya ganin gawar mutum guda a yashi. Wani bidiyon na daban da aka naɗa a wajen asibitin na Al-Nasir ya nuna wani ma'aikacin jinya ya ɗaga wata farar riga da jini a jikinta yana nuna mai ɗaukar bidiyon. Cikin daƙiƙu kaɗan kuma aka jefa wani bam ɗin da ya tarwatsa su. Likitan nan ɗan Birtaniya ya bayyana yadda ya ga jini ya malala a daban asibitin, mutane cikin ruɗani da tashin hankali, wani lamari da ya ce tamkar a mafarki.
Rahoton da Badriya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta MURIC a ƙasar ta buƙaci a gaggauta sakin Ramzi Abu Ibrahim, shugaban al'ummar Falasɗinawan a Najeriya, wanda aka kama a gidansa da ke Abuja ranar Juma'a, a daidai lokacin da ake ci gaba da yaƙi tsakanin Isra'ila da Gaza a Falasɗinu. Ƙungiyar ta MURIC ta buƙaci hukumomin tsaro su saki Ramzi ko kuma a gurfanar da shi a gaban kotu saboda damuwar da suke da ita game da lafiyarsa da kuma rashin samun bayanai kan dalilan tsare shi. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Bukatar ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta MURIC na sako shugaban Falasɗinawa Najeriya Ramzi Abu Ibrahim ta samo asali ne daga damuwar da take da shi kan tauye haƙƙinsa na ɗan adam, wadda kuma ta kira shi da cewa ɗan Najeriya ne. Kungiyar ta ce tsare wanda ake tuhuma sama da awanni 48 ba tare da gabatar da shi a gaban kotu ba ya saba kundin tsarin mulkin Najeriya. Saboda haka ta ce tsare Ramzi ba tare da an gurfanar da shi a gaban kotu ba ya sanya ayar tambaya game da bin doka da oda da kuma kare haƙƙin.
Ɗan adam a Najeriya. Tuni dai kame shugaban Falasɗinawan a Najeriya ta fara haifar da cece kuce ganin yadda Najeriya ta ƙara yauƙaƙa hulɗar jakadanci da Isra'ila a baya-bayan nan. Buƙatar ƙungiyar da a sako Ramzi na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙara samun tashe-tashen hankula a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a rikicin da ake ci gaba da yi tsakanin Isra'ila da yankin Gaza. Babban darakta na ƙungiyar MURIC, Farfesa Ishaq Akintola, ya yi imanin cewa kamun Ramzi na da alaƙa da sabon dangantakar Najeriya da Isra'ila.
Mr. Ramzi Abu Ibrahim has been arrested since Friday and had not been seen by his family.
Ramzi Abu Ibrahim, shugaban ƙungiyar Falasɗinawa a Najeriya, kuma ɗan Najeriya, an kama shi ne a ranar Juma'a. Tun daga lokacin ba a gan shi ba, iyalinsa da abokansa sun damu game da halin da yake ciki da kuma lafiyarsa. Sun ce wasu jami'ai ne da suka yi kirarin cewa sun fito daga sashen yaƙi da ta'addanci suka ɗauke shi a gida. Mun yi imanin cewa kamun Ramzi na da nasaba da ƙulla hulɗar diflomasiyya da Najeriya ta yi da Isra'ila a baya-bayan nan. Tofa albarkacin bakinsa kan yaƙi da Falasɗinawa ba laifi ba ne. Kuma wasu da suka hada da waɗanda ba musulmai ba na tofa albarkacin bakinsu kan lamarin. Muna cewa ci gaba da tsare shi na sama da sa'o'i 48 ba tare da an tuhume shi ba ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Mun buƙaci a gaggauta sakin Ramzi ko kuma a gurfanar da shi a gaban kotu.
We suspect strongly that we can see the hand of Israel in this because the Nigerian government has been meeting Israel in recent times.
Muna zargin cewa akwai hannun Isra'ila a game da kama Ramzi, saboda gwamnatin Najeriya tana ganawa da Isra'ila 'yan kwanakin nan. Sun kulle yarjejeniyoyi musamman kan harkokin kasuwanci da tsaro. Babbar barazana ce ga musulmi da malaman addinin Musulunci a Najeriya.
Ƙungiyar ta ce tsare Ramzi ba tare da an gurfanar da shi a gaban kotu ba ko kuma bayyana tuhumar da ake masa na aikewa da sako mai muni kan makomar Falasɗinawa da sauran malaman addinin Musulunci da ke a Najeriya, musamman gani yadda ake ci gaba da rikici tsakanin Isra'ila da Gaza, yanayi da rahotanni suka nuna an hallaka rayuka sama da 60,000. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya an kammala aikin kai ɗauki da kwashe mutanen da haɗarin jirgin ƙasa ya ratsa da su a safiyar yau kan hanyar jirgin ta Abuja zuwa Kaduna. Wasu daga cikin taragan jirgin sun faɗi, lamarin da ya sa wasu daga cikin fasinjojin cikinsu suka tsira da raunuka, wasu suka jikkata, wasu kuma lami lafiya, amma dai babu asarar rai ko ɗaya. Ya zuwa yanzu dai babu cikakken bayani game da dalilin aukuwar haɗarin, amma hukumomi sun ce bincike ne zai tabbatar da abin da ya auku. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya ziyarci wurin da haɗarin jirgin ya auku, ga kuma rahotonsa.
Hadarin jirgin ƙasan ya auku ne yau da safe da misalin ƙarfe 11 da 'yar ɗoriyar mintoci gab da tashar jirgin ƙasa ta Asham da ke gefen ƙauyen Ida na yankin ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna. Baya ga ma'aikatan hukumar jiragen ƙasa ta Najeriya da na tarar suna kai kawo cikin jimami, kuma jama'ar ƙauyukan da ke kusa da wurin sun yi cirko-cirko suna kallo cikin al'ajabi ga abin da na yi arba da shi yayin da na isa wurin. Ya zuwa lokacin da na iso nan da na tarar an kammala aikin kwashe mutane ko fasinjojin da wannan hadari ya rutsa da su. Kuma na tarar da matakan tsaro tsaurara da aka tanada domin ga sojoji nan, ga 'yan sanda, ga civil defense da dai sauran jami'an tsaro a wannan guri domin tabbatar da tsaro dangane da wannan hadari da ya auku. Ga kuma abin da na gane wa idanuna yayin da na zazzagaye wurin da hadarin ya auku. Nan kuma na zo ne inda shi kansa kan jirgin ya kwanciyar magirbi ya faɗi gefe, ga wasu taragai nan kuma sun riga sun kauce ma shi titin jirgin, sun karci ƙasa sun faɗi. Gani a gefen wani jirgi da aka kawo bisa ga dukkan alamu domin janye ragowar taragan da ba su faɗi ba a wannan tasha ta jirgi. Dangane da wanzuwar hadarin jirgin ƙasan kuwa, ga ta bakin wani ganau ba jiyau ba.
Sunana Dauda Ishaya daga Ida, Kagarkon Local Government.
To na ganka a wannan wuri, me ya faru?
To ni dai na yi samako, na je gona da safe, ina dawo gona kenan sai na zo na ga abun ya riga ya faru. Na ga jirgin kasa ya faɗi. Sai na ga mutane ne suna fitowa, waɗansu sun samu rauni. Na saya a wurin, ni ma na iya kan ƙoƙari na, na kwasa waɗansu har junction ta Ida.
A me ka ɗauke su?
A mashin. Na sake dawo sau na biyu, na sake kwaso mutane na kai.
So na uku kuma na zo, na je na samo motoci na kira su, sun zo sun kwaso mutane sun kai.
Kamar ya yanayin raunin da mutane suka ji?
Waɗansu suna da rauni a kafafuwa, waɗansu kuma ba sa iya tafiya.
Akwai asarar rai?
Ban gani ba a lokacin ba.
To ya kaga shi jirgin ya faɗi?
Jirgin ya faɗi a wurin da suna bauɗe ma juna. Na ce killa.
Ya zo Mararaba?
Yes.
Ya fito daga ina?
Ya fito daga Abuja za a shi Kaduna. Wajen ƙarfe 11 na safe.
Taragai da abin ya shafa kuma guda nawa ne?
Ba zai ce ga yawansu ba, amma za su kai 9 ko 10.
Na dai yi ƙoƙarin neman ƙarin bayani kan aukuwar wannan haɗari daga jami'an hukumar jiragen ƙasa ta Najeriya da na tarar wajen, amma duk wanda na tuntuɓa ya ce ba shi da ikon yin magana a hukumance. Sai dai wasu bayanai da suka fito daga hedikwatar hukumar sun ce taragai tara ne suka faɗi kuma haɗarin ya ritsa da fasinjoji 588, bakwai daga cikinsu suka ji rauni amma babu asarar rai ko ɗaya. Sai dai ya zuwa yanzu babu cikakken bayani kan musabbabin aukuwar haɗarin, kuma jama'a na nan sun zura ido su ga an gudanar da cikakken bincike a bankaɗo ainihin abin da ya auku da kuma matakan da za a ɗauka don magance sake aukuwar hakan. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni, to amma har yanzu muna Najeriya. Al'amura sun tsaya cak a galibi wasu daga cikin jami'o'in ƙasar, ciki kuwa har da jami'ar Legas da Nsukka, bayan da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta gudanar da wata zanga-zanga a yau. Matakin na ASUU dai yana da alaƙa da yarjejeniyoyin da suka cimma da gwamnatin ƙasar da kuɗaɗen arrears da suke bi, da suke cewa har yanzu ba a mutunta su ba. Abin da ya sa suka yi barazanar tsunduma yajin aiki muddin gwamnatin ƙasar ba ta ɗauki matakan da suka yi daidai da muradansu ba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Zanga-zangar wadda ta soma tun a jami'ar jihar Lagos da kuma ta kara da sauran jami'o'in da ke ƙarƙashin ƙungiyar ta ASUU na da zamar isar da saƙon malaman jami'ar akan abin da suka kira bilis da gwamnatin Najeriya ta yi akan waɗannan bukatu da suka da yadda tun a shekarar 2009 ake ta jan kafa da neman kauce yarjejeniyar da suka kulla da ita. Dr. Mansur Sa'id shine shugaban ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU reshen jami'ar Northwest, ya ce idan har gwamnati ta ci gaba da shakulatin bangaro da yarjejeniyar, akwai yiwuwar su tsunduma yajin aiki.
Babban abin da muke so mutanen Najeriya su sani, gwamnatin tarayya da kuma wasu gwamnatocin jihohin ba su ɗau ilimi da muhimmanci ba. Domin a halin da ake yanzu zaka ga malami ne na jami'a amma ba shi da kuɗin da zai iya biya wa kansa magani idan yana da rashin lafiya. Albashin da ake baka, mafi yawanci waɗanda wasu ke matakin farfesa akan ɗauki shekaru kafin ka kai wannan. To kaga ko duk mutumin da yake da dependent sama da 10 ko 15, idan har za a ba su abinci da safe da rana da daddare, to ina tabbatar maka albashin farfesa ba zai iya biyan wannan abubuwan ba.
Wannan ne bukatun da kuke da su ko kuma akwai wata tattaunawa da kuke so a sake duba tsakaninku da gwamnatin tarayya?
Shi wannan matsayi na gyaran albashi ɗaya ne daga cikin abubuwan da muke magana a kai. Sannan kuma idan ka dawo ɓangaren koyo da koyarwa, kayayyakin aiki babu wadatattun waɗannan abubuwan a ciki. Cikin Afirka, jami'o'in da ke Najeriya su ne suke biyan albashi ƙasa ko waɗanne jami'o'i a Afirka.
To amma dokta, idan kai la'akari da sauran ƙasashen Afirka aka kwatanta su da Najeriya, za a ganta kamar giwa ce a yawan jama'a da sauransu. Ba ku ganin kamar abin ne da 'yan magana kan ce idan dambu yawa baya jin mai?
Idan muka kalli Najeriya muka kwatanta su da ragowar ƙasashe na Afirka, za mu ga ɗumbin arzikin da Allah ya hore wa Najeriya ya fi yawan mutanen da ke Najeriya. Matakai ne ake bin su har a zo matsayin da in ta ƙi tsirewa sai mu shiga yajin aiki.
Wannan gangamin dai ya samu goyon bayan dukkan rassan ƙungiyoyin na ASUU da suka ce duk abin da ya ci doma ba za a bar awai ba. Farfesa Taji Suraj shine shugaban ƙungiyar ASUU reshen jami'ar Bayero da ke Kano, ya bayyana cewa wasu daga cikin dalilan har da kin saka hannu ga yarjejeniyar gyaran fuska da aka cimma matsayar amincewa da ita.
Akwai issue na sabunta yarjejeniyar da muka yi ta 2009, mun samu an sabunta ta. Abin da nake kawai shine a sa mata hannu ta fara aiki. Tun watan Disamba na bara aka gama wannan yarjejeniya din, shine.
Muka fito muka faɗa mutane ba sa mata hannu ba domin a samu a yi a inganta wannan harka ta mu ta koyarwa. Na biyu, sun ƙara mana albashi na kaso 25 da kaso 35. To har yanzu muna bin su arrears na shekara ɗaya ba su samu sun biya mu ba. Na uku, mun yi aiki na wata 3.5 wanda har yanzu ba a biya muna bin su bashi. Akwai magana ta third party deduction, an yanka mana kuɗi amma har yanzu ba a biya mu kuɗin mu ba albashi. Waɗannan da waɗansu abubuwan da yawa su ne yasa muke wannan zanga-zanga ta lumana.
Gwamnatin Najeriya dai da malaman manyan makarantun sun daɗe suna jayayya akan ƙoƙarin inganta tsarin ilimi, inda a lokuta da dama malaman musamman na jami'o'i ke zargin gwamnatin da nuna halin ko in kula da buƙatun gyaran ilimi da inganta albashi da allowance na malaman, yayin da ita kuma gwamnatin ke dagewa da cewa tana bakin ƙoƙarinta. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar ɗin an gudanar da wani gagarumin taro na ranar Hausa da ake yi a yau a birnin Damagaram, inda ƙungiyoyin masu sauraron kafafen watsa labarai na rediyo suka baje kolinsu. Mamman Sani Dauda Cinwazza shine kakakin ƙungiyar masu sauraron rediyo ta Afirka reshen birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar. Ya shaidawa Abdu Halilu yadda suka gudanar da shagulgulan nasu.
Gabatar da wannan taro albarkacin ranar Hausa wanda aka gabatar a nan jihar Damagaram, wanda karan farko ne da ita wannan ƙungiya shirya shi. Dama ita wannan ƙungiya an yi ta ne don haɓaka harshen Hausa dangance da sauraron kafofin watsa labarai na cikin gida da ma musamman ma na ƙetare. Da aka yi ƙungiyar saboda sauraron kafofin watsa labarai ne na ƙetare na gabas da yamma. To dalilin yasa ne muka ce to yau wannan ranar mu ma tamu ce, bikin warar kaza balbela ba gayya ba ce. Kuma taken ranar bana shine harshen Hausa don wanzar da zaman lafiya. Shine muka tsara lacca wanda muka kawo masana zamantakewa da kuma wanda suka san harshen Hausa, wanda sun yi karatu sun san tarihin yadda harshen Hausa yake, da kuma ma malamai wanda suka yi lacca wannan ranar ta yau.
Kamar wane hanyoyi ne za ku bi ta yin amfani da harshen Hausa domin wanzar da zaman lahiya a cikin al'ummar da kuke, kamar yadda kama wannan rana take?
Saƙon da za mu isar da harshen Hausa kusan duka ƙabilun da suke Nijar, yaro ma da aka haihuwa inda ya fara magana ya kai shekara 3, to duk abin da aka faɗa da Hausa zai ji, zai san me ake faɗi. To nan harshen Hausa musamman ma mu a nan ƙasar mu ta Nijar, kuma a hukumance ma an sa shi a harshen ƙasa, za mu isar da saƙo da shi don wanzar da zaman lafiya. A misalin aka ɗauki Zabarmawa ko Fulani ko Kanuri da dai sauran duka wasu ƙabilu na Nijar, babu wanda baya jin harshen Hausa. Ko da a ce kai buzu ne, to kana jin harshen Hausa. Kenan da wannan amfani wannan za mu yi mu isar da saƙon da zai sa kowa da kowa mu haɗa kan al'umma, musamman ma manoma da makiyaya wanda ake samun ƙalubale da kuma irin faɗace-faɗace da matasa ke yi dangance da wani shaye-shaye da ake faɗa. To insha Allahu dangance da wannan ne yasa mu kuma da harshen Hausa za mu yi amfani da shi don ƙara ƙarfafa kai saƙonni ga dukkan al'ummomi, musamman ma namu na karkara.
Gashi gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da harshen Hausa a matsayin harshen da za a amfani da shi a cikin ƙasa ko a matsayin harshen ƙasa kamar yadda ake cewa. Me za ka ce a kai?
A zahirin gaskiya mun ji daɗi, musamman ma mu masu kira da sauraron radio ta Afirka. Wai muka ji kamar dan ƙungiyar mu ce akai, tunda mu ƙungiyar mu da muka yi ta don haɓaka harshen Hausa, kuma ban mu so a ce harshen ya durƙushe. Sai muka ji abin ya mana daɗi, mun jinjina ma gwamnati a lokacin da ta ɗauki wannan matakin. To abu ɗaya ne da muke so kuma muke fafutukar ganin cewa eh hakan kin ya tabbata, muna so a ce an sa shi a cikin duka ofishoshin gwamnati. Kamar misali alluna da ake kafawa a asibitoci ko dai ma'aikatu na gwamnati, irin kamar ƙasashen Saudiya su Iran, wanda in ka je zaka ga bayan an sa Ingilishi zaka ga an sa Larabci, ko kuma irin ƙasashen su Turkiya su India. To muna so a ce duka ma'aikatan gwamnati ofishoshinsu inda aka sa Faransanci a sa Hausa a jikin alluna. Kamar irin likita inda aka ce Kama nan ba a shiga, wato interdit, to a ce a nan ba a shiga, shi ma a sa da Hausa. Inda ba a tsayawa a ce nan ba a tsayawa. Kenan dai dukan muna so a ce wannan gwamnati ta ayyana su shine lalle an ayyana harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa.
Mamman Sani Dauda Cinwaza, kakakin ƙungiyar masu sauraron rediyo ta Afirka reshen jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar. To a nan ko 'yan sanda a Australia sun ce wani mutumi da ya harbe wasu 'yan sanda biyu da raunata guda ya bazama cikin gari, inda yanzu haka ake neman sa ruwa a jallo. Lamarin ya faru ne a wani ƙauye mai nisan kilomita 300 daga arewa maso gabashin birnin Melbourne. Ga fasar rahoton wakilin BBC Simon Atkinson daga birnin Sydney.
'Yan sanda a jihar Victoria sun ce kisan gilla aka yi wa abokan aikinsu suna daga cikin jami'ai 10 da suka je yankin Porepunkah domin kame maharin da ya tsere inda ya shiga wani daji. Tuni kuma jami'an tsaro suke neman sa, an kuma shaida mazauna yankin su kasance a gida. Wani jami'i a jihar ya kira ranar da ta bakin ciki wadda ta girgiza al'umma. Kafar yaɗa labaran Porepunkah dai ta ce mutumin mai suna Daisy Freeman da yake ikirarin shi ɗan ƙasa ne mai cin gashin kai bai amince da gwamnati ko kuma ma'aikatanta ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya ce yawan jami'an tsaron da ke yankin shaida ce da ke nuna cewa sun san haɗarin da ake ciki, don haka ya yi kira ga maharin ya miƙa wuya. Prime Minister Australia Anthony Albanese ya mika saƙon ta'aziyya da jaje ga iyalan 'yan sandan da harin ya ritsa da su. Ita ma ƙungiyar 'yan sanda a jihar sun kira harin da na rashin hankali da kuma yi wa abokan aikinsu kisan gilla. Ba kasafai dai ake samun hari da bindiga irin wannan a Australia ba, wanda ke cikin ƙasashen duniya masu tsatsauran matakai kan mallakar bindiga. To amma kuma a shekara ta 2022 an taɓa kai hari irin wannan inda 'yan bindiga suka yi wa 'yan sanda kwanton ɓauna tare da kashe uku daga cikinsu a yankin Queensland.
To a gaida Badriya Tijjani Kalarawi da fassarar rahoton Simon Atkinson. To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Crystal Palace ta tuntuɓi Manchester City kan ko za a sayar mata da mai tsaron ba Manuel Akanji. Watakila City ta sayar da shi wanda bai yi mata wasa biyu ba da fara Premier League ta bana. Haka kuma ƙungiyar Turkiya Galatasaray tana son yin zawarcin mai tsaron baya mai shekara 30. Akanji ya koma ita daga Borussia Dortmund a 2022. Lucas Vazquez ya koma bayan Leverkusen daga Real Madrid bayan da kwantiragin sa ya ƙare. Mai shekara 34 da ya lashe kofin Champions League biyar da na La Liga huɗu a Real Madrid. Ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka biyu da ƙungiyar Jamus ƙarƙashin Erik ten Hag. Ya fara daga makarantar koyon tamola a Real Madrid da buga mata wasa a 2015. Jimilla ya fafata sama da 400 da cin kofi 20 har da na FIFA Club World Cup guda uku. Borussia Dortmund ta mallaki ɗan wasan tawagar Ingila ta matasa Kani Chukwuemeka daga Chelsea. Chukwuemeka mai shekara 21 ya koma Dortmund bayan da ya buga mata wasannin aro a kaka da ta wuce. Ɗan ƙwallon ya yi mata kara 32 a Chelsea tun bayan da ya koma Stamford Bridge daga Aston Villa 2022. Strasbourg ta ƙi sallama ta yin sama da fam miliyan 30 da Nottingham Forest ta yi wa Dilane Bakwa, wato daidai da sama da naira biliyan 62. Bakwa ya ci ƙwallo 11 da bayar da 20 aka zura a raga a wasa 69 tun bayan da ya koma ƙungiyar ta Faransa daga Bodo a 2023. Ita ma wadda ta koma buga Premier League a bana, Leeds United da Sunderland suna son sayan matashin tawagar Faransa ta 'yan ƙasar shekara 21. Daga ƙarshe, Valtteri Bottas da Sergio Perez za su yi tseren motocin Formula 1 a baɗi a mota Cadillac. Karan farko da za su koma tsere a gasar tun bayan 2024. Bottas, wanda zai cika shekara 36 da haihuwa ranar Alhamis, ya lashe tsere 10 tare da takwaransa Lewis Hamilton daga 2017 zuwa 2021. Shi kuwa Perez mai shekara 35 ya yi nasara shida a Grand Prix, biyar a Red Bull da ɗaya a Racing Point wadda yanzu ake kira Aston Martin a 2020.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. To masu sauraro, sai ku garzaya shafinmu na intanet bbchausa.com inda za ku samu ƙayatattun labarai da muka wallafa, kamar babban labarinmu wanda shafin kai tsaye ne da muke kawo muku labaran yadda take kasancewa a sassan duniya daban-daban. Takin shafin shine gwamnatin Najeriya ta dakatar da jigilar jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna sakamakon haɗarin da ya yi ɗazu. To akwai kuma wani labari game da ranar Hausa da ke ƙarin bayani akan kalmomin Hausa 15 da wasu matasan yanzu ba su sani ba.
Akwai kuma wani labarin mai taken abin da muka sani kan zargin badakalar kuɗi a fadar gwamnatin Kano. To za kuma ku iya tafka muhawara akan dukkanin waɗannan labarai da muka kawo muku a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Twitter har ma da Instagram. Da haka ne kuma muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin Abdu Halilu da ya tsara shi, sai Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.